Faɗi waye Sheikh Abdullahi Bala Lau. Kuma saƙonni da yawa in sun fito bakina, duk wanda muka gana da shi, to ina faɗin wane ne Sheikh Abdullahi Bala Lau. Haka shi ma duk lokacin da ya gana da wani daga cikin wanda suka haɗu, zai faɗi alkhairin da muka haɗu muka yi majuna a lokacin muna tare. Malam, muna maka addu'o'in fatan alkhairi. Ba wa'azi malam ya zo ya yi ba, ya zo ne mu gaisa, mu yi zumunci. Abin da ya sa na ce a kawo kujeran nan, kamar yadda ne jawabi, na san shi ma ba zai rasa abin da zai ce ba. To idan muka gabatar da wannan, to kowa kuma sai mu bar shi a masallaci, sai mu koma falo ni da shi mu tattauna abin da ya kawo shi insha Allah. Akramakallahu, jazakumullahu khairan, ahlan wa marhaban. Masha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa musulmai na wannan unguwa, na wannan gari, tun daga shi kansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, da kuma sauran wayanda muka samu a wannan majalisi tashi a wannan gida mai albarka, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan ziyara na zumunci. Kamar yadda malam ya yi maganganu da yawa na alkhairi, wadda dole in maimaita waɗansu kalmomi na yi mishi fatan alkhairi. Wannan ƙungiya ita ce ta haɗa mu, kuma zumuncin wannan ƙungiya ba za mu gushe ba muna yin ta. Sannan ko ba komai, kamar yadda ya faɗa, ko da muna da wani bambance-bambance na fahimta, amma hakan bai raba mu ba, bai sa mun daina zumunci ba. Sannan ko yanzu abin da ya kawo ni yana cikin abubuwan da ya kawo ni don mu zo mu tattauna tare da shi, abin da zai taimaka wa wannan zumunci ya ci gaba da ɗaurewa, abin da zai taimaka wa wannan ƙungiya ta ƙara zama abu guda ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba komai, ai mun haɗu, babu kuma abin da zai sake raba mu. Mun ga ina zuwa yanzu aka ce ni ne zan wuce in zama limami a masallacin nan, wanda ko da ba ni ne ba, kowa ya wuce yake limanci na zo masallacin, haka zan shiga in bi kowa yake sallah. Kuma haka muka san junanmu a irin wannan tafiya mai albarka. Kuma in Allah ya yarda, ina ƙara yi wa malam addu'a da shi da iyalansa da zuriyarsa da wannan majalisi da ɗalibai, Allah ya ƙara mishi albarka. Babu shakka ba yadda za a yi in ga ɗaya daga cikin yaran gidan nan in kasa ganewa, ko ma a ɗauki lokaci shi kansa bai sani ba. Ba za yiwu a ce an yi wata ɗaya biyu ba tare da na samu wayoyi da text text na aikowa na fatan alkhairi daga kan shi Awwalu da ƙanninsa zuwa ƙasa ba, wanda suke kira na su yi mini fatan alkhairi. Wani lokaci in yi reply, wani lokaci ban yi ba saboda zuruf na ayyuka, amma dai na gani kuma na san ba mai maka wannan sai wanda yake maka fatan alkhairi. To ina fata wannan zumunci Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka, Allah shi ƙara mana jagora. Ba zan tsawaita da yawa ba. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemu, wanda tare da shi muka zo, shine director na education, wato basic education a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.
Kuma shi yake aure da 'yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam marigayi, Malama Zainab, wanda duk yake bibiyan wa'azinta zai gani. Saboda haka Dokta dan Madina ya yi digirinsa na farko da na biyu da na uku duk a Madina. Saboda kowa ya san shi, gashi nan tare da ya ma dai tashi kowa don ya ganka. Saboda haka tare muka zo. Ina cewa zan zo gidan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin ya kawo min ziyara gida, ya zo don mu tattauna. Ya ce Sheikh, da ni za a yi wannan tafiya. Ya ce ina fatan mu je in gaisa da malam. Saboda haka muna maka fatan alkhairi. Akwai Injiniya Ashiru Baban Dede, shine darakta na project ɗinmu na ƙungiya, gashi nan tare da ni. Yawa, wanda duk yake bibiyan masallacinmu da yake Bega a Abuja, shi ya jagoranci ginawa. Kuma yanzu haka university da muke ginawa, shine darakta na project na ci gaba da wannan aiki mai albarka. Saboda haka tare da ni har yanzu akwai shugaban wannan ƙungiya a nan jihar Kaduna, Malam Adamu Ibrahim. Tashi don sauran yan uwa su ganka. Yawa, sannan akwai sakataren ƙungiya a jiha, kuma kani ga Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin.
Wannan ba za ka tafi da shi ba fa, nan za mu kafa.
Nan za a bar shi ko? To na bar ma shi in za ka yi rikewa. Saboda haka gashi nan shi ma, to mai 60 dai nan muka sito muka samu shi. Saboda haka shi ma Shi ma gashi nan.
Ina zuwa ƙofar gida ne. Ya zo mu gaisa.
Shi ma ya ce ya samu labarin muna zuwa, ya ce bare riga mu. To saboda haka da sauran yan uwa da duk muke tare, ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara bar mana zumunci. Allah ramma ya karanta mana wasu ayoyi masu taba zuciya kafin mu soma karatu, wanda ke ƙara nuna muhimmancin haɗuwar Ahlus sunna. Ina son tabbatar muku Ahlus sunna duk inda suke a haɗe suke. Da wuya ka ga wani gaba da kiyayya da da ya wuce a ce yanzu yana maimaituwa, yana da wahala. Sai dai ka ga bambancin fahimta akan wannan wannan kuma dama ba za a gushe ba, za a yi ta samun irinsa. Kuma in Allah ya da duk abin da zai ƙara haɗa mu, ya ƙara ɗinke wannan tafiya da wannan zumuncin, in Allah ya da za mu iya ƙoƙarin mu mu ga cewa haka ya ci gaba. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga cikin abubuwa da muka taho, kamar da na faɗa, akwai abin da zai ƙara sanya farin ciki da murna da jin daɗi ga sauran 'yan uwa in Allah ya yarda, amma nan gaba kaɗan zai fito kuma zai bayyana. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa mu dace. In Allah ya yarda za mu samu lokaci mu je mu ci gaba da tattaunawa. A madadin kaina da sauran 'yan wannan 'yan tawaga da yadda aka karɓe mu daga saukanmu, malam ba tare da ya fito ba, kowa in kaga fuskarsa yana murna da jin daɗi cewa gasuwa ne, wanda da in ba ku manta ba kullum daga nan za mu tashi, inda duk za mu tafi wa'azi nan muke kama hanya mu tafi. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa, shi mana jagora, shi mana jagora, su tabbatar da alkhairi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma yan uwa sai su ban mu kamar yadda na ambata, za mu keɓantu da malam insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To shi masu ma a waya.
Ina takalmin malam? Ni ina nawa takalmi? Ina nawa? Ina na malam fa? Ina takalmin malam?
Ina gurin kali.
Kabiru. Eh, ba ma ina malam, ina na malam? Shugaba.
Ina kali?
Malam, sa wannan. Sa wannan.
Takalmi na gurin kali.
Eh, to ina na shi shugaba?
Ga
Ina kiɗi?
Abdallah. Ina Abdallah.
Ina takalmi shi shugaba?
Abdallah.
Ka samu takalmi?
Samu.
Eh, su sai ku buɗe masu falo. Ina kiɗi? An ce ina gun Abdallah.
Yana wajen Abdallah. Abdallah, ka kawo mu mai gida shi.